So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan yi wani ɗan tsokaci ne wanda na san zai iya amfanar da ku gaba ɗaya, da mu da ku da mu masu koyar da ku kenan. Muna da wasu matsaltsalu ga masu so su koyi harkar cyber security da ethical hacking, wanda kuma wasu za su koye shi ne da niyyar cutarwa, wasu kuma su koyar da shi da niyyar ilmantarwa da ilimi da kuma ƙara fasaha. Duk da na san da cewa akwai YouTubers a cikin wannan ainihin wanda suke bibiyar mu a wannan channel ɗin, so hada ku abin ya shafa. Yana da kyau a ce dama ka iya irin waɗannan ayyukan ko don kariyar kanka da kuma kariyar wani naka, ko da ka kasance ba za ka yi cuta da shi ba ko kuma ba za ka cutar ba. So wannan channel ɗin namu mai albarka, wato mun kakkawo wasu darussuka masu da dama masu yawa a cikin shi, wanda kuma suke da faɗakarwa da tunatarwa akan duk wasu abubuwa haka waɗanda suka danganci harkar cyber security da harkar hacking. Wannan channel ɗin namu ga nan wanda yake da suna Mobison TV. So ga kuma ɗaya mai suna Duniyar Net. Okay, so duk gasu nan. Shi wannan website ɗin da kuke gani, harkar Duniyar Net, harkar YouTube ne da kuma website design, so da kuma dai sauran tricks haka. Idan za ku duba a playlist, za ku ga duk ga biyu ne yadda za ka buɗe blogger site. So website kowa ya sani a cikinmu yanda yanzu a duniyar samun kuɗi ya kasance, in dai har aka yi approval ɗinka, so za ka riƙa samun kuɗi da shi again over and over. Sannan kuma ga yadda sun buɗe YouTube. So dalilin da ya sa muke kawo muku irin wannan darussukan saboda kun san ko platform ne aka fara yana da ƙarshe. To su wayannan harkar sai website ɗin da kuma harkar YouTube, so in ka kau ka abun nan, ka ɗan kuskure daga content ɗin da suka sa, ka ɗan samu kuskure ka yi musu abu, kuma su ma suna baka a wani ma'ana kenan strike. So farko sun baka abun nan, sai sun baka strike ɗaya, su sake baka, sannan su sake baka, haga uku kenan. So suna yin hakan idan har ka abun nan ɗinsu. So wannan kun ga wannan YouTube ɗin shi ma yana kawo harkar nan, ga kuma darasin koyon Linux da kuma darasin koyon kwamfuta, duk da dai ba mu nisa aka shi ga kuma anonymous message haka, information gathering, ga hacking tricks, ga kuma Termux tricks. Okay, so wannan ma ba a biyo abu a baro baya ba. Okay, so sai next, Mobison. Idan muka je a playlist ɗin Mobison, za ku ga cewa bidiyoyin da muke yi yanzu ga su nan, irin su abin da ya kasance OTP bypass. So ga nan ga abun ɗin, ga kuma DDoS attack da kwamfuta. So ga kuma abin da ya danganci harkar technology video, ga kuma abin da ya shafi Termux. Okay, ga kuma ethical hacking. Ma'ana kenan an yi abin a zahiri ne, to sai dai an bi ta wasu gurare, ta wasu 'yan hanyoyi da niyyar yadda za a ɗan kautan ma masu YouTube ɗin wani ɗan abu nan ɗin da za su ci, ko da an ɗan yi samu matsala a kai. Ok, kowa dai ya fahimci yadda nake nufi. So ga kuma information gathering, ga kuma abin nan hacking tricks da ya ake suna. Ok, haka ga kuma wa'innan ɗin. So da dai sauransu duk ga nan kuna gani, ga application hacking for hacking. So duk ga su nan bidiyo, in kuka yi nisa za ku ga gasu nan muna ta bi, ga su nan duka. Mun yi bidiyo at least wa'inda suka kai darajar a bidiyo 81, wanda kuma kowane ciki yana da faɗakarwa da abu mai amfanarwa a ciki. Okay, so a wannan karan mun samo muku, mun buɗe muku wani website wanda ake ce ma hausatech1.com. Ok, shi wannan website ɗin mai suna hausatech1.com a website ne wanda ya kasance website ɗin muna kawo abubuwa wanda suka danganci wato hacking da kuma wanda suka danganci dai harkar cyber security da kuma abin da ya danganci wasu attacking ɗin da kuma yanda za ka yi samu irin da traffic viewers ɗin nan da yanda za ka sai da kuɗi, menene ATM. So shi ma wannan website ɗin yana kawo abubuwa da dama a cikin shi. So wannan wanda nake cikin shi shine ake ce ma hausatech1.com, kamar yadda kun gani a nan ƙasa, ga nan Hausa Tech 1. So idan muka yi sama nan, za ku ga wurin URL ɗin, link ɗin shi, za ku ga cewa hausatech1.com ne. Ok, kun gani, za ku ga cewa hausatech1.com. So haka yake. Idan muka yi haka kuma, za ku ga duk ga tricks ɗin da duk muke yi a ciki, duk ga su nan.
So abin da za ka yi a ciki, idan kuma kana a desktop site, za ka ga nuna maka abubuwan kamar haka. So za ka ga sun koma kamar haka. So wannan ku samu ku kalli wa'innan bidiyoyin. Akwai wa'innan bidiyon da muka posta yau ɗin nan, ga su nan, yanda za ka zama hackers, yanda za ka zama hackers, darasi na uku da na huɗu. Kowa zai ce ina na ɗaya. So na ɗayan gashi nan ƙarshen nan guraren, ga nan, bari nuna shi, kun ganye nan. So shine na ɗayan, ga yana, yanda za ka zama hacker, darasi na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. So wannan darasin zai taimaka muku ta yanda za ku ji daɗi sosai da sosai. Ku samu ku riƙa bibiyar wannan website ɗin domin samun wasu update update ɗin, domin ba ta YouTube za mu riƙa ba da update ɗin mun saki bidiyo ko yawanci wasu lokutan akan abubuwan da suka shafi website ɗin ba. So amma yanzu dai yana da kyau ku gane wannan ɗin, yanda abubuwan suke. Wannan bidiyo ku samu ku kalle shi, wannan abu na posting ɗin kenan da aka yi, yanda za ka zama hacker ɗin. Duka bayanan dalla dalla, komi an yi su kuma har ƙarshe, kuma abu ne mai sauƙi. So duk za ku ga duk gasu nan, wanda kuma duk za ku fahimce su insha Allahu, ba mu abin nan ba. In ga menene ma'anar hacking, ga su nan duk, kuma da yaren Hausa ake koyar da su, duk ba da yaren wani Turanci ko wasu abubuwa ba, da yaren Hausa ake koyar da su. Saboda haka ku samu ku kalli wannan. Idan kuka kalla kun ganin menene mai samun Linux, okay. So wannan duk ku samu ku kalle shi, zai muku amfani sosai wurin harkar koyon abin nan. Kun san akwai bidiyon da ba za mu iya ɗora ma YouTube shi kai tsaye ba. So shi ma website ɗin mun bi ta wasu matakai za mu ɗan riƙa ɗora su. So lallai sai yasa kuka ga muna yin haka. Nan gaba insha Allah za mu fara ajiye muku link ɗin bidiyo, ta yanda in muka yi muku bayanan duka, za kuma mu ajiye muku bidiyo link yanda za ku je ku ɗauko shi direct ma in ba ku gane wannan ba. Saboda haka yana da kyau ku samu ku kalli wannan, ku shigo website ɗin na hausatech1.com. So wannan website ɗin za a ajiye muku link ɗin shi a ƙasan description. Duk wanda ma duk bai gano ba, kawai da ya je danna description sai ya gan shi. Idan kuma za ka yi ma wani sharing ɗin shi, kowa sani a ciki, da ka danna kan nan guraren haka, sai ka danna copy, ga copy nan guraren. So kowa san ina copy yake. Idan ma wata Opera kake ko wace, duk za ka ga gurin copy ɗinsu idan har ka danna ɗan guraren gaggaga nan ya kwafa mun akan keyboard ɗina. So ko da ina jin posta shi, kun gani, zai ce mu kan dai abin zai kawo ni. So duk in za ku yi sharing ɗin shi zuwa mutane su same shi ko su gan shi, ko tura musu link ɗin direct, idan suka shiga duk za su ga trace bidiyoyin da muke yi gaba ɗaya, kuma bidiyoyi masu ma'ana, masu wannan. Dalilin da yasa kenan kuka ga mun ɗan yi shiru a website ɗinmu gaba ɗaya, saboda wa'innan abubuwan da muke ƙoƙarin kawo muku a wannan website ɗin haka. So wannan website ɗin dukansu, wannan website ɗin yana da kyau ku tsaya ku mai da hankali akan shi, saboda YouTube ɗina sun bani strike ɗaya ni ma. So in suka bani na biyu, to abin zai sare min ƙarfin gwiwa ne akan ina ganin cewa ko da yaushe za su iya ban na uku. Shi yasa na ƙirƙirar muku wannan website ɗin. Saboda haka idan ka shigo kana son ganin Facebook ɗinmu, ga yanan direct, kawai kana dannawa zai kai ka direct kan Facebook ɗinmu direct. For example haka, kun ga zai kai ka kan Facebook ɗinmu. Bari ku gani, za ku ga ya kai ka direct. Kun gani, ga na ya kai mu kan direct. Idan kana son WhatsApp ɗinmu, WhatsApp number ɗinmu ga yanan direct, shi ma kana dannawa zai kawo ka fuska kamar yadda kake gani haka. Ga lambar mu nan, zai ce mu yi shi sign in a ciki. So za ku ga ya yi abu na ɗinmu. So amma yanzu da yake number ita ce mai zaman kanta, ba zai yadda ta buɗe ba a gurin nan, saboda number ita ce wadda aka buɗe shi kanshi wannan group ɗin kenan a wannan WhatsApp ɗin. So dalilin da yasa kenan. A yanda za ku yi kenan yanzu ku samu dukkan abun nan ɗinmu, sai ku shiga nan ma ku following ɗinmu, sannan ku yi wannan ɗinmu. Sannan idan za ka danna wajen Twitter ɗin nan, zai kawo ka direct WhatsApp ɗin yanda za ka yi mana magana. For example, yanzu mu shigo wannan WhatsApp, za ku ga nan ya kawo mu, kun gani? So ga ya kawo mu, kawai za ka ga suna ya rubuta haka. So ma'ana kenan you want to be a hacker. Idan kuma akwai wasu 'yan abubuwan da kuma kake son abin nan, za ka iya amfani da su zuwa nan. Kun ga ya kawo mu dai direct inda ya kamata. Sai kuma nan wurin abin nan ɗin namu, za ku ga ya kawo mu website ɗin mu kamar haka, ya buɗe shi a desktop, ya cire shi daga desktop site. So wannan website ɗin zai taimaka sosai da sosai. Ku samu dai ku shiga ku kalli abubuwan da ke ciki da abubuwan da muke yi a ciki, domin za su amfana da ku, masu faɗakarwa da kuma fahimta. Ba ma uwa darasin koya zama haka ɗin nan. So darasi ne mai ƙarfi. Duk wanda yake son ya zama professional, to lallai yana da kyau ya san wa'innan abubuwan da muka faɗi a ciki. Okay, so duka duka a nan za mu tsaya dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay. So.
So mun gode, sai idan mun haɗu ku a bidiyo na gaba.